Ka je ko rabbana a shafa da kai. Ce malam ai sun je makaranta. Malam kana karatu, kana karantar da yara a aji, ana koya musu Qur'ani, a aiko me kuke cewa house girl. Ce salamu alaikum, wai an ce mu kira yaran nan, malamin su na lesson ya zo. To ai ga dai liman zaune, shi zai yi tunda mai karantarwa. A kira yaran nan, malamin su na lesson ya zo. A bakura shi ba a zuwa ko ina. A yi faɗa a cire yaran a makarantar, dama taimakonka aka yi aka kawo su. Eh? Yaron da bai zo ran Litinin ba sai shi da saura. Haka Talata, haka Laraba, ranar Asabar yaro ya zo ƙarfe 11. Ce ya aka yi? Ce bashin bacci yake biya na weekdays. 11. Yana fara karatu kuma a ce lesson teacher ya zo. Ranar Laraba, ranar Lahadi a ce za mu fita. Ce malam an ce in gama by 12 we are going out. Za mu fita. Kaga ba shawara ake nema ba, labari ake badawa. Ce za mu fita 12. Duk irin wannan ƙalubalen wai nan ana so a fidda musulmi ne mai lafiya. Eh? Wannan muna maka magana waɗanda har yanzu suna da sauran imani da islamiyya suna kai 'ya'yansu. Akwai wanda shi gaba ɗaya ya cire su, ba magana islamiyya 'ya'yansa, kuma inda yake hari 'ya'yansa su maye ofishinsa. Shi yasa ka gani ce in ka zauna lokaci sai kai shirka, sai ka ce anya ƙasar nan za ta gyaru. Ka ga laifi ne a wurin Allah ka ce anya ƙasar nan za ta gyaru, laifi ne. Ba abin da ya gagaru Ubangiji, za ta gyaru mana. Idan Allah yana son mu sai ta gyaru a hannunmu. Idan yana son mu sai ya ba mu iko mu ɗan dasa wani abu can gaba sai ƙasar ta gyaru. Idan baya son mu, mu gama bindin bindin ɗinmu mu yi gaba, ya kawo waɗanda yake so ya aiki da su su yi aikin ya biya su. Amma za ta gyaru mana. Amma ba da irin waɗannan masu cewa lesson teacher ba, tabbas ba da su ba ne. Yawwa, to kaji. Don haka yaro ya rungumi ainihin ilimi, fatamakkana minhu, aiko ilimi ya samu wurin zama a zuciyarsa, ya zauna, wastaqarra fihi, ya tabbata a zuciyar nan. Waja'ala hammahu al-akbar at-tadallu'a min kitabillahi, ya sanya baya da wani himma mafi girma a gabansa sai ƙoƙarin kwankwadar alƙur'ani. At-tadallu'a, kwankwada yadda zai samu ya ƙoshi da alƙur'ani. Wata da min hadithi rasulillahi, da yin guziri da hadisan manzan Allah. Himmarsa alƙur'ani shi ne mafi girman himmarsa, sai sunna. Malam, al'ummar da aka samu wani abu ya shiga zuciyarsu fiye da alƙur'ani da sunna, wallahi wannan al'umma ba za ta taɓa rabauta ba. Wallahi wannan al'umma wanda wani abu a zuciyarsu ya fi daraja fiye da kitabullahi, fiye da sunnati rasulillahi, wallahi ba za su rabauta ba. Ko da ko malamin fatawa ya baka fatawa, malamin fatawan kokon safe, wanda daidai fatawarsa daidai kokonsa. Wato a yi ta roƙon Allah ya rabe abincinmu da addini, la'alla a samu sauƙi. Fastada a fikiruhu bi nuril qur'ani, sai ya zama hasken alƙur'ani shine ya haska tunaninsa. Ana ganewa? Duk tunanin da zai kawo, zai kawo shi ne a ƙarƙashin abin da ya haska na alƙur'ani. Wala Allah ni kaɗai nake karatun nan. Wani da ya miƙe yana magana sai i kafa ma hujja da Mahatma Gandhi, wani tiƙeƙen arni, ɗan bautar wuta, ɗan bautar saniya daga can Indiya. Ana cewa ga inda za a yi, ce kai Mahatma Gandhi ma ga abin da ya faɗi. Shi iko sai Allah. Idan ya kawo magana ya tsaya a kanta yadda ka san wanda ya kawo aya. Eh? Shi iya zalika mablaguhu.
Malam, ka ji wannan magana, kamar a tsaya a kanta ma a gane wa me ake nufi. Idan ya zama na fikirin mutum ba da hasken Alƙur'ani ya haska ba, to ina za a? Shi wannan matashi Allah ya taimake shi, ya rungumi Alƙur'ani da ƙananan shekaru, ya riƙi sunnar manzon Allah, sai ya zamanto cewa tunaninsa yana haskuwa ne da hasken Alƙur'ani. Duk abin da zai kawo to zai raɓa Alƙur'ani. Wastanarat basiratuhu bi hadiyin nubuwa, basirarsa kuwa ta haskaka da hasken annabtaka, sunna kenan ko. Wamtala sadruhu bil mau'izati wal hikma, aiko zuciyarsa ta cika da wa'azi da hikima. Akwai wa'azin da ya fi Alƙur'ani? Akwai wata hikima da tafi sunnar annabi? Babu. To su ne abubuwan da ya guzuri ya cika zuciyarsa. Wa man yu'tal hikmata, duk wanda Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan kathira, Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Wa qad utiha lahu an ya'khudha an ta'ifatin kabiratin min jullati sahabati. To dai Allah ya bashi dama, shiwa Raja'u Ibnu Haiwa, Allah ya buɗa mar, ya bashi dama ya samu ilimi daga jama'a mai yawa min jillati as-sahaba, cikin manya-manyan sahabban manzan Allah, min amsali Abi Sa'idin al-Khudri, irin su Abi Sa'idin al-Khudri. In dai kana bin hadisan manzan Allah, zaka ji ana wa an Abi Sa'idin al-Khudri. To a wajensa ya zauna ya karatu, ya fahimci Allah. Ka ko san sahabi ɗaya ya ishe ka addini. Wa Abi Darda'i, da Abu Darda'i. Ka ko ga wannan almajiri, ya za a gan shi? A same shi zahid, mai gudun duniya ne. Almajirin Abu Darda'i abun kallo ne. Wa Abi Umama, Abi Umama al-Bahili, kaji rijalu. Wa Ubada ibn Samit, da kuma Muawiyatu ibn Abi Sufyan, mai rubutun wahayin manzan Allah. Wa Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shi ma ya san shi, mutum na uku ko na huɗu a wurin hadisan manzan Allah. Wa Nawas ibn Sam'an. Malam ya ce wa gairihim wa gairihim wa gairihim. Ba sai an ta lissafowa ba, amma duk wanda aka ce ma ya yi karatu wajen waɗannan bayan Allah, tamkar ka ce ya hasko ne kai tsaye daga hasken manzan Allah. Fakanu lahu masabiha hidaya, fakanu lahu masabiha hidaya. Waɗannan sahabbai su suka zamanto masa fitila ta shirya, su yake haskakuwa da su yake samun abin da yake samu. Wa masha'ila irfan, su suka zamanto mishi haske na ilimi, irfan sani, hasken sani. Masha'il daga abin da ya zama mash'al, abin da aka hura ko aka kunna wuta, shi ma dai fitilan ne za ci. To su suka zamanto mai fitilu na shirya, haske na me? Haske na ilimi. Waɗannan sahabban manzon Allah. Wa qad wada al-fatal mahdhudhu li nafsihi dasturan. Haƙiƙa wannan matashi mai rabo, domin lalle ya samu rabo, ya ɗora wa kansa dasturan, wani irin tsari, shi da kansa ya tsara wa rayuwarsa tsari. An gane? Yawwa, ba dastur irin na abin nan ba, constitution wancan. A'a, ya ɗora rayuwarsa akan wani tsari, zalla yaltazimu bihi wa yuraddiduhu mamtaddat bihi hayatu. Haka ya zauna kan wannan tsarin, yalzamu, yana wato bibiyan wannan tsari, wa yuraddiduhu, yana maimaita shi a zuciyarsa saboda kada ya manta, iyakar yadda rayuwa ta tsawaita gare shi, gwargwadon numfashinsa. Idan mutane ba su da tsari, za su samu kansu cikin hayaniya. Idan aka yi maganar tsari, sai duk bai wuce wani, sai mutum ya zo kawo maka maganar duniya gaba ɗaya, mataccen tsari duka sai ka ga an gama. Wani lokaci wallahi hadda malamai, Abin da yake bani mamaki, yana da wahala wani ce ga tsarin da za a tsira, sai dai e kawo tsarin da za a ci abinci. Ba wanda ya ce kada a ci abinci. Dole mutum a rayuwarsa yana buƙatar dukiya, yana buƙatar abubuwa na rayuwa. Wannan tabbas haka yake, dan ɗan adam bai rayuwa sai da dukiya, da dukiyar ne ma zai bauta wa Allah. Amma ai kaga dukiya wasila ce, ba ita bace gaya. Ina jin ba fahimta ba. Ita dukiyar wasila ce da za ta ɗora ka akan inda za ka bi Allah, ba ita bace gayar abin da kake nema daga ita ka kankare. Duk wanda ya mai da dukiya ta zama gaya, ai ya ɓace, domin waɗanda suka ɓace da haka suka ɓace. Wannan bawan Allah ya ɗora wa rayuwarsa tsari wanda ya tafi akan wannan tsarin yana bin sa keke da keke. Haithu kana ya ƙulu, da kansa yana faɗin wata magana, kowa ya ƙirga wannan magana. Ma ahsanal Islama yazinuhu imanu, ba musuluncin da ya fi kyau irin musuluncin da ke kwalliya da imani. Yanzu ka ware musulmai marasa imani, akwai wata fa'ida? Musulmi ne amma ba imani, yana iya datse ɗan uwansa da adda, yana iya sa bindiga ya harbe ɗan uwansa. Yaya? Ai akwai matsala. Jama'a muna ganewa. Yana iya kame ɗan uwansa ya tsaya na cewa a kawo kuɗi. Wala Allah kun ji abin da na ji. Mutum ne ake waya da shi ya sace wani, yake cewa daga gobe Alhamis a tabbatar duk abin da za a yi an yi, don gobe Alhamis zai kashe mutumin. Gobe Alhamis zai kashe mutumin, ba ma zai bari ya kai ranar Juma'a ba don kada ya samu rahama. Ban san ko kun bayyance shi ba. Wato ya san Allah, ya san maganar lahira, ya san cewa ranar Juma'a shi nan malami ne ma mai wa'azi. E ƙwarai kuwa, ranar Juma'a ana samun rahama in an mutu ranar Juma'a, don haka ba zai kashe shi ran Juma'a ba kada ya samu rahama. Daga cikin bakin cikin da yake masa banda azabar duniya da ya gana masa, a'a kada a je lahira ma ya tsira. Yanzu wannan inda shi ke raba lahira ya za a gari. Yana so zai kashe shi gobe, duk abin da za a kawo a kawo kafin Alhamis. Idan aka kai Alhamis shikenan zai cika aikinsa. Kamar wata ibada Allah ya sa shi zai cika aikinsa. Wannan duk an tura abin la'alla da yawa duk kun saurara. Kada ya bar shi kai Juma'a ko ya samu lahira. To yanzu wannan ai kaga musulmi ne, ka ce ba musulmi ba ne, to ya labarin imani a nan? Eh? To shine wannan yake cewa ma ahsana, yana faɗan wannan magana ne faɗan kada ya manta. Nazarin wannan magana yake yana maimaita wa kansa. Ya ce babu musuluncin da ya fi kyau irin musuluncin da imani ke masa kwalliya. An gane maganarsa? Wa ma ahsanal imana yazinuhu tuqa. Ba imanin da ya fi kyau irin imanin da tsoron Allah ke masa kwalliya. A ce mutum na da imani sannan ga taƙawa. Wa ma ahsana tuqa yazinuhu ilmu. Babu wata taƙawa da tafi kyawo irin taƙawar da aka yi mata kwalliya da ilimi. Duk tsoron Allah mutum ko da filan masallaci ne shi saboda tsayuwar sallah, ya amma baya da ilimi, kaga ba Allah yake bauta ba tukuna. Sai radda ya tashi zai bauta wa Allah, ya tashi ya bauta Allah, amma bai fara ba. Ya ce taƙawa tsoron Allah, to babu dai irin wanda ya fi irin tsoron Allah da ilimi ke jagoranta. Wa ma ahsanal ilma, babu irin ilimin da ya fi kyawu irin ilimin da ya zinuhul amal, ilimin da aiki ke masa kwalliya. Ai kaga wannan shine ciwon mu. Ba malaman ba, ba ɗaliban ba, ba mutanen gari ba, ba maza ba, ba mata ba. Da an yi aiki da ilimin da aka koya a yanzu, da mun fita daga sarƙaƙiyar da muke mun je wani matakin. To amma har yanzu muna nan, akwai mu akwai sauka, akwai mu akwai musabaka, akwai mu abubuwa iri-iri. Amma da ka zo cikin mu a kasuwa sai ka ce waɗannan ne 'yan musabakan nan kuwa ina ƙur'ani? Wai waɗannan ne suka yi sauka? Eh?
Ka san yanzu ba wanda bai sauka, saukan yara, saukan 'yan mata, saukan 'yan kasuwa, saukan 'yan ofis. Ce ai ana koya mana Qur'ani a ofis har mun sauƙi. Ce he, amma ba abin da ya canja a sata. Ce ai a kasuwa karatu muke duk bayan la'asar har ma mun sauka. Kai malam za mu gayyace ka ma bikin sauka. Sai ka zo ka rasa wa ya sauke Qur'anin, waye bai taɓa ganin Qur'ani ba. Ce in dai ilimi ne wanda ya fi kyau, ilimin da aka samu mai aiki na masa kwalliya. Wa ma ahsanal amalu, babu aikin da ya fi kyau irin aikin da ya zinu rifqu, wanda tausasawa take masa kwalliya. Duk abin da za ka yi ka tausasawa kanka, ka riƙa yin daidai bakin iyawarka. Ƙila ba ku manta ba da wadda ta ɗauki igiya ta rataya a masallaci, ko? Za a ce igiya waye wannan? Aka ce ai wannan igiyar wancan ne, ai sallah kawai take. Zainab ko?
Zainab ko Hafsa.
Eh, idan ta gaji sai ta rataye kafa. Ce a sallu na shatakum, ko ba haka ba? Arifku kenan. Sallu na ku sallaci abin da kuke iyawa. To idan ba a samu saiti ba, to sai mutum ya kama azumi kullum yana ganin zai tafi aljanna, shi dan bid'a ne. Kwarai kuwa, dan babu ba inda aka samu azumi kullum. Eh, ashe bid'a yake yi. To kaji. Wa qad wazara Raja'u ibn Haywata li ta'ifatin min khulafa'i Bani Umayya. Shine ko? Haƙiƙa Raja'u ibn Haywa yayi wazirci gawa ga jama'a da yawa daga cikin khalif, shine wazara, jama'a da yawa daga cikin kalifofin Bani Umayya. Kaga tun nan za a tambaya, ina masu cewa malamai ba sa shiga gwamnati ko kada malamai su shiga gwamnati? Ana samu? Ana faɗi ko ba faɗi? To wannan malami wanda ya ƙoshi da Alƙur'ani da sunna, wanda ya karatu hannun sahabbai, ya zama waziri na da yawa daga cikin kalifofin Banu Umayya. Maimaito karatun don a gane. Waziri, wannan wazirin da yake yafi ƙarfin minista, domin daga khalifa sai wa? Sai wazirinsa. To kaji yawwa, tunda dai tsarin haka ya zo na musulunci, khalifa guda ɗaya ne, amma wane ne akbarul wuzara wanda yake tare da khalifa ƙafa da ƙafa duk inda za su? To a wannan zamani an samu Raja'u Ibnu Haiwa, shi ke kan wannan mukami. Ibtida'an min Abdulmaliki Ibnu Marwan, ya samu wannan mukami daga Abdulmaliki dan Marwan, wantiha'an bi Umara Ibnu Abdulazizi, hadda ya karkare akan wa Umar dan Abdulazizi, daga nan ya yi ritaya. Ai kaga ya aikatu, tunda suna da yawa waɗanda ya ƙetaro yana tare da su a matsayin waziri. Lakin na silatahu bi Sulaiman ibn Abdul Maliki wa Umar ibn Abdul Azizi faqat silatihi bi man sabaqahuma min al-khulafai. Sai dai ɗan faruwarsa, ko ka ce alaƙar sadawa Sulaiman ɗan Abdul Malik ɗin can ko? To shi Sulaiman da Umar ɗan Abdul Aziz suna da alaƙa da Raja'u ta ƙud da ƙud fiye da sauran kalifofin Banu Umayya ɗin. Ana ganewa? Gwamnatocin Banu Umayya, Raja'u ya musu aiki a matsayin waziri, babban mai ba da shawara. An fahimci maganar? To amma a cikinsu gaba ɗaya wanda ya fi jawo shi a jiki ba kamar Sulaimanu dawa da Umar ɗan Abdulaziz, su suka fi jawo shi jiki. Wa qad adnahu min qulubi khulafa'i Bani Umayya rajahatun fi ra'ayihi. Abin da ya kawo shi kusa da waɗannan gwamnatoci, sarakuna na Banu Umayya, rajahatun fi aqalihi, lafiyayyen tunaninsa. Ana ganewa? Shawara mai lafiya, wa sidiqun fi lahjatihi, da gaskiyan magana. Duk abin da zai faɗa zai faɗi gaskiya, idan aka je aka dawo yana nan akanta. An fahimta ai? Baya ɗagawa. Abin da ka ji ya faɗa to haka zai, a nan zai tsaya. Wa ikhlasun fi niyyatihi, sannan bugu da ƙari Allah ya ba shi ikhlasi. Kaga ikhlasi Ba ƙaramin jari ba ne. Wa hikmatun fi mu'alajatihi al'umura, da kuma hikima da Allah ya bashi wurin tafiyar da abubuwa da magance su. Thumma tawwaja zalika kullahu bi zuhudihi bima fi aidihim min ardi dunya. To ka ce an zo wurin. Bari mu koma baya kaɗan. Abubuwan da ya sa aka ɗauke shi aiki. Abu na farko, idan ya kawo shawara lafiyayya ce. Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ko? To mu ƙirga wannan, nawa kenan? Abu na biyu, gaskiyar magana. Idan ya faɗi magana, duk yadda aka je aka dawo haka take. Abu nawa? Biyu. Abu na uku sai ikhlasi. An jarabta shi, an gwada, an ga cewa wannan na Allah ne mai yi dan Allah. Abu na nawa kenan? Uku. Abu na huɗu, Allah ya ba shi hikima yadda zai tafiyar da al'amura ya warware su a fita lafiya. Abu nawa? Biyar. Ko kuwa? Abu huɗu kenan? To mu je na biyar. Gaba ɗaya ya zo yema wa'annan abubuwan sai musu kwalliya bi zuhudi da tsantseni. Ana ganewa? Thumma tawwaja zalika kullahu bi zuhudihi. Duka waɗancan abubuwa ya musu mai kwalliya, ya ɗaure su da zuhudu. Bima fi aidihim, nisatar abin da ke hannun sarakunan nan min aradid duniya, na al'amuran duniya, na ƙyale-ƙyalen duniya, ya janye hannunsa. Yaya? Ai wannan ita ce matsalar. To kaji sharaɗi daga cikin sharuɗan shiga gwamnati. Kada mai sauri, karatun yana gaba. Wannan yana daga ciki. Ya tsame hannunsa daga duk abin da ke wurinsu, mimma kana ya tazahamu alaihi almutazahimun, abin da ake rigima a kai. Idan ka ji malamai na rigima, kuɗi ne. Idan ka ji 'yan siyasa wani ya fito yana zagin wani kamar ba ɗan uwansa musulmi ba, kuɗi ne. Idan ka ji wancan na so i kashe wancan, kuɗi ne. Idan ka ji ana ta rigingimu kaya kaya, menene? Kuɗi, abin duniya. To kaji, kar ka ɗauka don kaga mutane a gidan gwamnati tankam ka ce duk tsoron Allah ya kawo su da nasiha. A'a, eh, ba magana ba ce ta nasiha. Eh, nasihar da kake zaune a gidanka, fitattun malaman nan duk ana da wa'azinsu, ba buƙatar sai ka je. Ana ganewa ai, ba buƙatar ka je. In ko ka je, to dama magana ce ta me? Ta ɗan wani abu. Ana ganewa ai. Eh, a zo a shiga nan abu tana ce malam kuje kai, wani in ya tasa ka gaba, ƙarshe dole ka tattara ina ka ina ka, saboda nema yake ma in muna da zato. Ce to wannan kila yana da wata aƙida tun da yake zuwa gidan gwamnati. Ce kai, to daga za a kulla man sharri. Amma dai ka sani ba abin da ake yi a wurin, kuma ka je ka gani. Ko da dai waɗanda ke zuwan ba za su yadda ba, ba wani karatu da za ka ba da a gurin. In dai karatu za ka ba da, to ka bar masu neman karatu. Can da ka je ba gidan karatu ba ne. Eh, to kaji, Allah ya sa muna fahimta. Wannan ita ce ƙa'idar shigan malami gwamnati, nisatar abin da ke hannunsu. Idan ba za ka iya ba, malam kakka shiga. Ana ganewa? Idan malami ba zai iya ba, kada ya shiga gwamnati. To kaji, wa qad kana ittisaluhu bi khulafa'i bani Umayyah min azimi rahmatillahi bihim. Shigan wannan bawan Allah wa kenan? Raja'u Ibnu Haiwa. Saduwarsa da wannan kalifofi na Banu Umayya yana daga cikin tausayin Allah ga su kalifofin da ya haɗa su da wannan malami. Ana ganewa? Idan Allah yana so ya tausaya wa bawa, sai ya haɗa shi da wanda zai gina shi akan tsoron Allah. Idan Allah baya son bawa, sai ya haɗa shi da bokaye. Eh? Kwarai kuwa. Akwai wanda zai mulki ya kama malamai na Allah ai ta yi. Akwai wanda zai mulki ya kama bokaye.
Su ta ba shi wahala. Ga mulki amma a tsaye yake kwana da ɗan zakara a kai. Ato. Eh, wani a ɗora mar ɗan tsako, wani a ɗora masa mai ƙwaryar jini. To kaji, amilatun nasiba, a duniya sun yi aiki sun wahala, tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai ƙuna. Duk wanda Allah ya haɗa shi da malamin sunna ya gode wa Allah. Don haka su waɗannan Allah ya musu gamdakatar, ya haɗa su da wa Raja'u ibn Haiwa. Wa jazili ikramihi lahum, yana daga cikin karrama su mafi girma da Allah ya yi, ya turo musu wannan malami. Falaqad da'ahum ila alkhairi, haƙiƙa wannan malami ya kira su zuwa ga alkhairi, wa dallahum ala turuqihi, ya nuna musu hanya hanya daban-daban ta alkhairi. Ku yi kaza akwai alheri, ku yi kaza akwai alheri, ku yi kaza akwai alheri. Duk wani abu na alheri sai da ya nuna musu. Wa fanahum an sharri, ya hane su daga sharri. Wa ausada dunahum abwabahu, ya tabbatar da ya kulle ƙofofin sharri ta yadda kada su fada. Ana ganewa? Bi ma'ana ya hana su shiga wata ƙofa ta sharri. Wa arahumul haqqa wa zayyana lahum ittiba'ahu. Wannan malami Raja'u ibnu Haiwa ya nuna musu gaskiya, ya ƙawata musu gaskiya da fa'idar bin gaskiya da kuma inda bin gaskiya ke kai mai mulki. Ai kaga shikenan, Allah ya taimake su. Wa basarahum bil batili, ya nuna musu ƙarya. Wa karraha ilaihim itiyanahu, ya ƙyamata musu aikata duk wani abu na ƙarya. Wannan shine aikin malami idan ya shiga gwamnati. A nuno wani ustazu an ba shi mukami a gwamnati, shugaban addini ko shugaban addinai ko shugaban kaza, ko yana cikin ɗan kwambai na gwamna, ko yana cikin kaza na shugaban ƙasa, ko an ɗan liƙa shi a wajen shugaban ƙaramar hukuma. In dai malamin Allah ne, ga aikin da zai yi. Ana ganewa? Ya zama cewa ya juyar da akalar wannan gwamnati izuwa ga me? Izuwa ga bin Allah. Idan aka yi sa'a ustazu haka kake, Allah ya cece ka. Idan ba haka kake ba, to shigarka gwamnati ba ta da amfani. Ana ganewa? Eh. To kaji shiga gwamnati. Idan malami ya shiga gwamnati, to ya tabbata ya nisanci duniya da abin da ke hannun masu mulki. Su masu mulkin su gano cewa kai ba ɗan duniya ba ne. Yau misali, bari muku misali da kaina. Ana zaune kawai sai aka ɗauko wani mukami aka makala mun. Ina za ka? Ce ai na fara aiki a wancan gidan, yanzu ma ni ne kaza a cikin gidan. Ce iko sai Allah. Duk wanda ya zo, maimakon ya ce wane ka ji tsoron Allah ka yi amfani a gidan, ce wallahi dama na daɗe da wani tsohon fayil ina ta nema a samun hannu. Sai ya gaya zai taka kafaɗar kai a samun hannu a fayil. Jama'a kuna ganewa? Wannan ya zo ya ce matsala kaza, wannan ya zo ya ce matsala kaza, wannan ya ce shi riga yake so, wancan ya ce shi a gida yake so, wannan ya ce shi mota ce matsalarsa. A waye gari an ruɗa wanda aka tura ya rasa inda zai sa kansa. Muna nan muna tsikararsa, can kuma yana yin aiki. Maimakon a ce an yi gwamnati babu wani wanda zai nasiha a cikinta, sai aka ce Allah ya ɗauki wani mai nasiha ɗaya ya kai. Yanzu me ya kamata mu mai? Shi kansa mu mai addu'a, mu mar nasiha, mu ɗora shi tabbas ya tabbata inda ya je ɗin nan ga aikin da muka aike shi. Ya tabbatar ya juyar da akalar gwamnati. Duk wani alheri ya nuna wa gwamnatin ana yi, duk wani sharri ya hana su, ya doɗe ƙofofin sharri, ya ƙawata musu bin gaskiya. Ana ganewa ai, ya nuna musu ƙarya, ya ƙyamata musu bin ƙarya. Sannan a wayi gari baya neman wani abu. Idan shi ma a makale ki kamar ƙuda, to haka zai tafi a banza, haka zai dawo mana hannu banza, bai dai da amfani. To kaji, Fanasaha lillahi wa rasul ja'in qissatun anarat lahu tariqahu fi mukhalatati khulafa'i. Shine ko? Haƙiƙa an samu wata kissa, wani labari da ya faru da shiwa Raja'u ibnu Haiwa, wanda wannan kissa ce ta buɗe masa hanya ta yadda zai mu'amalanci kalifofin Banu Umayya. Wa haddathat lahu muhimmatahu ma'ahum. To dai ita ce ta ɗora shi akan haƙiƙanin aikin da zai yi. Ana fahimta? Rawaha bi nafsihi, shi da kansa ya rawaito kissar abin da ya faru. Faƙala, ga abin da yake cewa: inni lawaqifun ma'a Sulaiman ibn Abdul Maliki fi jumu'in minan nasi. Wata rana ina tsaye tare da sarkin musulmi, wane ne? Sulaiman ibn Abdul Malik, a cikin taron jama'a. Id ra'aytu rajulan yattajihu nahwana wasata zihami. Sai na hango wani mutum ga ya can yana fasa taron jama'a, ya tinkaro inda muke, tsakiyar turmutsutsin jama'a, cikin taron jama'a. Wa kana hasanan sura, mutumin nan wani irin kyakkyawa ne, jalilal hay'a, Allah ya ba shi kwarjini. Fama zala ya shuqqu sufufa, mutumin nan bai gushe ba yana tsallako sahu, yana ƙetaro mutane. Wa ana ma ashukku annahu yarumul khalifa, ni a zuciyata ba ni da shakka cewa mutumin nan matsala gare shi, yana so ne ya ga khalifa. Hatta hazani, sai da mutumin nan ya yi daura da ni, ga ka faɗa ta ga tashi. Wa kafa ila janibi, ya tsaya gefe na, thumma hayyani, sai ya gaida ni ya manta da khalifa. A'a, wa qala, ya ce: ya Raja, ya kai Raja'u, innaka qad ibtulita bi hadha rajuli. Ya kai Raja'u, Allah ya jarabce ka da wannan sarki. Zuwa kusa da shugaba jarabawa ce. Ana ganewa? Allah ya jarabce ka. Ashe tafiyar ba ta sarkin bace, tashi ce, shi aka zo ma wa'azi. Eh, ya kai Raja'u, kaga wannan mutum da kake tare da shi, sarkin musulmi, Allah ya jarabce ka da ya haɗa ka tare da shi, ya jarabce ka. Wa ashara ila al-khalifa, ya nuna mun khalifa. Wa inna fil qurbi minhu alkhair al-kathira, ya ce kaga zuwa kusa da shi, zuwa kusa da shugabanni akwai alheri mai yawa, aw sharr al-kathira, ko mutum ya girbo sharri mai yawa. Ai ana ganewa, ko dai mutum ya girbo alkhairi mai yawa ko ya girbo sharri mai yawa. Nan fa alkhairi mai yawa ba kuɗi ba, kada mutum ya muna na zato ko fahimta. Girbo alkhairi, mutum ya yi abin da zai shiga aljanna. Girbo sharri, mutum ya yi abin da zai je wuta. Shine abin da karatu ke nunawa. To kaji, faja alqurbaka minhu khairan laka wa lahu walin nasi. Wannan kalmomin mu ƙirga su. Ka sanya zamanka kusa da wannan sarkin musulmi, na ɗaya, khairan laka, ya zama alkhairi a gare ka, kada zamanka da shi ya zama mai sharri. Na biyu, walahu, ya zama alkhairi gare shi, kada ya zama sharri gare shi. Nawa kenan? Biyu. Na uku, walin nasi, a matsayinka na malami, zuwanka kusa da shi ya zama alkhairi ga mutane, kada ya zama sharri ga mutane. Ai ka ganin ba mai buƙatar wa'azi, ko ba haka ba? Sai dai tambaya. Kila ka ce ya kai shek, ko ya kai dakta, ko ya kai mala, ko ya kai ustazu, eh, wannan aikin za ka iya yi? Ai tambaya ce ko? Ka tambayi duk wanda za ka tambaya. Zamanka da wani shugaba, kowane irin matsayi gare ka a addinance, ba laƙabi laƙabi ba ne. Akwai malam, akwai shek, akwai dakta, akwai ustazu, kila ma akwai wasu laƙabin ban kawo ba, kai akwai alaramma, ko ba haka ba, da sauransu. To di yadda kake, zamanka da shugaba alkhairi ne gare ka ko sharri? Alkhairi ne gare shi ko sharri? Alkhairi ne ga mutane ko sharri?
Malam, da malamai za su kulla kansu a ɗaki su tambayi kansu wannan tambaya, la'alla a samu sauƙi. Illa dai tambayar ba daɗi, ba daɗi, amma dole a ji. Idan ma mu ba mu tambaye ka ba, ai Allah zai mai. Wa'alam ya raja, to wannan dai mutum ya ci gaba da wa'azi bai tsaya ba. Ka sani ya kai raja'u, annahu man kanat lahu manzilatun inda sultani, duk wanda ya samu matsayi a wurin shugaba, ciyaman ne, gwamna ne, shugaban ƙasa, farafa ilaihi hajata mri'in, ya ɗauki buƙatar wani mutum ya kai masa, da'ifin, mai rauni. Ana ganewa? Wanda ya samu kusanta zuwa ga shugaba sai ya ɗauki matsalar wani mutum mai rauni ya kai wa shugaban. Kaga kenan ba matsalar mai ƙarfi ba, ƙarawa mai ƙarfi ne ƙarfi ko? Eh, abin da ake yi yanzu kenan. Wani malami ya samu shiga a wajen shugaban ƙasa ko gwamna, sai a samu su gingima gingiman masu ƙarfi su zo da gingima gingiman matsalolinsu, sai a je a biya musu buƙata. Alhali ga masu rauni. To wannan aikin da aka yi ba a samun lada, saboda ba aiki ba ne na Allah. In gane magana bawan Allah nan? Wanda ya samu shiga wurin wani shugaba, ya ɗauki matsalar wani mutum mai rauni ya kai wa shugaban, la yastati'u raf'aha, ba ya da hanyar da zai kai a saurari matsalarsa, ko dai wani mutum ko wasu mutane. Laqiyallaha jalla wa azza yawma yalqahu wa qad thabbata Allahu wa qad thabbata qadamaihi lil hisabi. Wannan mutum da ya wannan ƙoƙari zai haɗu da Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya sauƙaƙa ƙafafuwansa don hisabi. Idan Allah ya kafe bawa yana mai tambaya keke da keke, da wuya bawa ya sha. Ana ganewa ai. To wanda ya ɗauki matsalar wani ya kai wa shugaba, Allah zai sauƙaƙa tsayuwarsa a gaban Allah, ba zai daɗe ba. Ba sa kuwa gane magana ba. Allah ta'ala zai tabbatar da shi, shine sabbata kadamaihi, wanda ake addu'a Allah ya tabbatar da shi a wurin tambaya ko me ya tabbatarwa, ya amsa abin da aka tambaye shi, a tafi a bashi wuri ya huta. To nan ma ya zo ya tsaya gaban Allah, idan Allah ya tabbatar da shi, a tambaye shi ya ba da amsa, ya tafi inda za shi a huta. Saboda me? Saboda ya ɗauki matsalan mutum mai rauni, ya kai wurin wa shugaba. Shi yasa na ce yau karatun nawa ne ne na malaman da suka shiga gwamnati ne, ko waɗanda suka yi aboki da 'yan gwamnati. Ba laifi, ba a hana malami shiga gwamnati, ya shiga, amma ga ka'idoji. Eh? Amma idan dai ɗan abu ya rima ne a sha kiɗa, bala an yi asara. Shigan ba amfani. Kuma duk wanda ya kutsa kai cikin waɗannan mutanen bai yi wannan aikin ba, in ka duba sai ka ga fi su lalacewa. Ana ganewa? In dai ya kutsa kai cikinsu, waɗannan sharuɗa bai cika su ba, bai bi su ba, da ka duba sai ka ga gara su da shi. Eh, to mu je. Wadhkur ya raja, wannan dattijo ya ci gaba da wa'azi, ya ce ka tuna ya kai raja, anna man kana fi hajati akhihi muslim, duk wanda ya tsaya tsayin daka sai an biya buƙatar ɗan uwansa musulmi, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai tsaya kan buƙatarsa. Ashe aikin kanka za ka yi muwa. Idan ka tsaya sai an taimaki mutanen wuri kaza, ka tsaya sai an daina cutan waɗannan, ka tsaya sai an ba da haƙƙin waɗannan, kai kuma Allah zai tsaya maka duk matsalar kai ya magance maka. Yanzu nan malam ake ma wa'azi tukun. Me yasa ake wa malam wa'azi? Saboda malam ya shiga gwamnati. Wa'azi ne na malamin da ya shiga gwamnati. Kuna ganewa? Malamin da ya shiga gwamnati shi ake ma wa'azi. Ba fa ni ke wa'azin ba. Iyaka dai ka iya jin haushi na tunda ni na fassara, amma ga mai wa'azin nan. Wani mutum ne ma majahulil hali, tunda ba wanda ya san wane ne. Mutum ne kyakkyawa kawai ya taho, mai kwarjini ya zo yana magana, ga abin da yake faɗi. Wa'alam ya raja, ka sani ya kai raja, anna min ahabbil a'mali ila Allah azza wa jalla, mafi soyuwan aiki a wurin Allah bai girma da ɗaukaka, idkhalal farhi ala qalbi mri'in muslimin, shigar da farin ciki a zuciyar mutum musulmi. Ban san ko kun fahimci waɗannan hadisai ne da ayoyi ba yake kawowa.
Eh? Ko ba haka ba? Hadisai ne da ayoyi. Wanda ake wa maganan ba buƙata a kawo mai isnadi, saboda malamin ne. Abin da yake buƙata a ɗora shi akan saitin aikin da zai yi. Ana ganewa ko? Shine aikin da ake so a yi. To ala ayyi hal, tambaya a nan mu tambayi kanmu. Ina 'yan boko? 'Yan boko a nemo mana su. Matsalar 'yan bokonmu, matsalar 'yan bokonmu jama'a, tsakani ga Allah amfaninsu ga al'ummarsu ba ta da yawa. Eh? Mutum ya shiga guri yana aiki ya kai matsayin darakta, idan ya fita kace ranka shi daɗe, lokacin da kake ofis dawa dawa ka kai. Ya fi so a zo gidansa ranar Asabar da Lahadi da safe ana neman sadaka. Eh? Dawa dawa ka taimaka. Ila ba sai ne dogon karatu ba. Waɗancan mutanen duk inda suka tsoma kafarsu sai ka san sun tsoma kafa a wurin. Haka ne ko ba haka ba? Kwana ɗaya idan ka ba su, dama suna da ajanda a ƙasa. Kwana ɗaya ɗan riƙe min nan kafin in je in dawo. Bare haka ba su mako guda, bare haka ba su wata guda, ko ka ba su shekara. Idan baka gane ba, ka tafi irin CBN. Idan baka gane ba, ka tafi wuri kaza da wuri kaza. Idan baka gane ba, je ka can da can wurin. Duk inda suka riƙe, gwargwadon daɗewarsu, gwargwadon yawan mutanensu. Ko ba haka ba? Sun yi daidai. Wanda ya taimaki nashi ai bai laifi ba. Kai ma ka taimaki naka mana, ko taimako laifi ne? Idan mutum ya nuna muku son kai, me ya laifi ku auna mai da irin mudun da ya auna muku? Ko ba nasin Qur'ani ba ne? Eh? Kai ne aka ɗauko ka a matsayinka na wanda kake musulunci ɗan boko, sai aka aje ka a wuri, sai an ce maka na aje ka ne don kai ma ka gina mutanenka. Ashe karatun da kai bai da amfani don kana cikin daƙiƙai. Eh? In dai sai an maka tafsiri, a gama tafsiri a maka tafsili, haba mala, abin ya yi yawa. Ana aje ka sai ka fara aiki. Can an jima a kai kuka, ce ranka ya daɗe, mutumin nan fa yana son kai. Ce kai wane zo nan, me yasa kake son kai? Ya kai kake son kai? Ce to kada in ƙara ji. Ce to shikenan labai. Sai ya je ya ci gaba. Shi ko ba ku gane ba? To amma ina ba aikin da Allah ya fi so irin ka sa farin ciki a zuciyar ɗan uwanka musulmi. Ba abin da ya kai shi a wurin Allah. Yau akwai abin da ya fi matashi ya gama bautar ƙasa ka nemo masa aiki? Ko ka fi so ya ma banga siyasa, ka ba shi wiwi ya sha da ƙwaya, yi ma banga siyasa. Wai ɗan majalisa idan i makala mutum biyu a aiki, ba su ko kuna gani ba, mutum ɗaya ko biyu ya samu aiki sai a yi ta tallatawa. Dama yana da 'yan talla ya tanade su. Wani rabulwa ne ya samo ma wani aiki. Mutum ɗaya fa ko mutum biyu, wai abin tallatawa ne. To dai malam ya sha wa'azi dan bulala akan malam ta ƙari. Ya ce wa fi ma kuntu a ta'ammalu kalamahu, lokacin da nake sauraron maganar wannan dattijo, wa ataraqabu, ina mai da hankali, ina lura an yazida ni minhu, ina son ya ƙara min irin wannan wa'azin, ina jin daɗin wa'azin. Nadal khalifatu qa'ilan, kawai sai ga kira daga khalifa, aina Raja'u bunu Haiwa, ina Raja'u yake? Fa ataftu nahwahu, sai na juya na koma kan khalifa. Wa qultu, nace ha ana za ya amiral mu'minin, ya kai sarkin musulmi, gani nan ai. Fasa'alani an shay'in, sai ya tambaye ni wani abu. Fama kittu afragu min jawabihi hatta iltafattu ila sahibi falam ajidu. Ai gama magana ke da wuya, ina gama sallaman sarkin musulmi na juyo ga mai wa'azin nan dan in ci gaba da jin wa'azi, ai sai na neme shi na rasa. A kware kuwa, ai ya gama karatun, in dai zai gane ya isa ya gane. To ai ya karantar da shi ka'idar shiga gwamnati. Ana ganewa ai. Yanzu yau idan ka ji labarin an ba wani political appointment, ba shi ne ake takama ba cewa na to ni nasiha ta gare ka, kafin ka bar wurin nan ka tabbata ka gina kanka. Eh? Malami yana cewa ɗan uwansa malami i gina kansa, i gina kansa.
Bi isa na badala. Wallahi wasu mutane dai su kai mutum halaka, ba za su taɓa taimakonsa ba. Wane ka tabbata fa abin nan wucewa yake yi, yau kai ne gobe ba kai ba ne, ka tabbata ka gina kanka. Mutum yana samun kansila haka za a gaya mai, yana samun ciyaman haka za a gaya mai, bare kuma ya samu gwamna. Idan fa baka gina kanka ba wataran sai kai bara. Ai kaga malamin nan da ya zo yana masa wazi, me ya gaya masa? Ya ce ka gina kanka, ka magance matsalar mutane, kai kuma Allah zai magance matsalarka. Malam, waɗanda suke hidimar Allah, kai ka san hidima suke ta Allah. Addini ba kana ji kana gani a ƙungiyar addini ko wurin malamai ba kai saka faɗa addini ba, sai dai kai shiru a tafi a munafurce. In kana son ka zanna lahiya, ce haka ne, ka ce haka ne, ce yauwa yana tare da mu. Addini fa idan cikin 'yan addini ba ka iya faɗin gaskiya, malam ba ka zuwa cikin 'yan duniya ka faɗe ta, don bai yiwuwa, don ma ba adalci. Waɗanda suke 'yan addini ne, taron malamai da malamai, ko ka ce limamai da limamai, ko ka ce malamai da malamai, ko masu wa'azi da masu wa'azi, da zaran ka miƙe ka ce ga kaza fa shine daidai, malam nan take za a yi makin wannan ce wannan, to duk abin da ya taso ku kiyaye shi. Mun gano inda ya sa gaba ba nan muka sa gaba ba. Sai a ɗauko wani fenti a shafa maka, a ce kun gan shi raja'iyyun, yana cikin irin malaman da ba su waye ba. Wai malaman da ba su waye ba, su waye wayayyu? Maƙaryatan malamai, maha'inta, masu cika cikinsu da addini, su ne wayayin ai, wato bai cikinsu. To kaji daga nan ya ce fanafattul makana anhu naftan, na bincike wannan wuri tas dan in nemo wannan malami, falam aqalahu ala atharin bainan nasi. Ai malamin yayi gaba, mutum ne, aljani ne, mala'ika ne, ya aka yi an dai gama, ai dai saƙon ya isa ko. Walaqad kanat li Raja ibn Haywa ma'a khulafa'i Bani Umayyah mawaqif sidiqin. Wannan bawan Allah Raja'u ibn Haiwa, dangane da kalifofin Banu Umayya, yana da wasu matsaya na gaskiya, ma zala yukinnu har tarihu fi azha safahatihi. Tarihi bai gushe ba yana kunshe da su, yana ainihin haddace da su a cikin fararen takaddunsa, fallayen fararen takaddun tarihi. Tarihi bai gushe ba yana kunshe da irin waɗannan abubuwa, matsayi na daban-daban na a zo a gani wanda Raja'u ya gwada a lokacin da yake tare da Banu Umayya. Wa yarwiha al-khalafu an salaf, tarihin dai magabata ba su gushe ba, wato waɗanda suka zo daga baya suna rawaito tarihin daga na gaba. Min zalika, daga ciki, annahu kana zata yawmin fi majlisi Abdul Maliki ibn Marwan. Ana ganewa? Wata rana Raja'u yana fadar Abdul Maliki dan Marwan, fa usifa lil khalifati rajulun bi su'i tawiyatihi, sai ko aka ba khalifa labarin wani mutum da mummunan haƙo, shine tsawiya, mummunan haƙo. Mun san ko an gane ba. Wato shi mutumin yana haƙon Banu Umayya, ya ƙunshe su a zuciya, baya ƙaunarsu. To idan rashin ƙauna ya kai wani lokaci, mutum zai ɗan riƙa furtawa a majalisi ko zai riƙa furtawa a wajen fira. Wannan furtawar da yake yi, sai mutane suka gane wannan mutum yana haƙon Banu Umayya, lallai maƙiyin Banu Umayya ne. To siyasa aka samu waɗanda suka ɗau labarin nan ko sai kunnen khalifa. Ka san wane ɗan wane? Eh. To ka ji yadda yake da su'u tsariya, yana haƙon Banu Umayya, yana da wato su'u tsariyatihi ala Bani Umayya. Wakila lahu, aka ce wa khalifa, innahu yushayi'u Ibn Zubair, yana goyon bayan Abdullahi dan Zubair daidai lokacin da dan Zubairun ya tawaye. Kusa Abdullahi dan Zubairu ya tawaye, ba tarihinsa muke ba. Ya ƙwace Madina, ya ƙwace Makka, ya ƙwace Iraki, ya ƙwace ina ne, ya ƙwace ina ne. Aka yi khalifa biyu, aka ta rigima lokacin, wanda shi ma babban mutum ne. To yana goyon bayan Ibn Zubair, wa yantasiru lahu, kuma ma yana taimaka masa. Wato kenan ka ce opposition, ana ganewa inda kila yaran da za a gane kenan. Wane mutum? Shugaban ƙasa ɗaya, to shi shugaban duniyan ne gaba ɗaya. Ya ce a damƙo shi. Wala ada anna saifa fi unuqihi, Ƙarancin abin da zan mai in sa takobi in fulle kansa, to na mai da sauƙi fulle kai. Kaga dai magana ta kare ko? Kai ai tsaye gumi bai ba. Walam yamdi tawilu waqatin hatta amkanahu Allah min ar-rajul. Ai da yin wannan magana ba a daɗe ba sai ko Allah ya bashi iko aka kamo wannan mutum. Wasiqa ilaihi sauqan, aka tasa ƙeyan mutumin sai gashi tsaye gaban khalifa. Ai kaga kwana ya me? Kwana ya ƙare. Falamma waqa'at aynahu alaihi, lokacin da khalifa ya ɗora idanunsa akan mutumin nan, kada ya tamayyazu min al-ghayth, sai da ya kai khalifa yana nema ya fashi saboda baƙin ciki da ɓacin rai. Jijiyoyin fuskarsa, kasan balarabe da zuciya, ransa ya ɓaci da ya kalli mutumin nan sai ya ƙara tunzura, sai jijiya ta bayyana a goshinsa da fuskarsa, abin da ke nuna da wannan mutum ya me ya shiga uku. In ma haƙuri za ka ba da, ka bari a samu fuska. Idan ba fuska ko haƙurin ba ka iya badawa. To nan dai wa hamma bi an yunaffiza wa'idahu bihi, a nan ne khalifa ya yunkura zai zartar da gargaɗin da ya yi. Ba ya yi gargaɗin zai sare mai kai ba, zai mai kaza, zai mai kaza. Aiko khalifa ya ce ina masu sare kai, ina masu aiki, ku damƙe shi. Faƙama ilaihi Raja'u Ibnu Haiwa. A nan ne aikin malam ya taso, amfanin malami a fada. Ya miƙe wakala ya ce ya amiral mu'minina, a lokacin wanda zai iya masa magana sai wani da wani. Ka auna ɗanka da ka haifa da cikinka, idan yara suna faɗa, idan ɗaya ya doki ɗaya ya ruga zai rama, kana ihu, kana ƙara, kana yin ƙugi, ai sai ya kai mai hannu. Eh, in ya fara zama saurayi, yaronka da ka haifa idan ransa ya ɓaci yana kai duka, ce ba na ce kakka yi kaza ba, to ai haƙuri dai na riga na yi. Yaro ɗaya ɗaya ne za ka yi tsawa ya dawo ya zauna. In dai ransa ya ɓaci ya ɗaga zai buga, yana da wahala ka yi tsawa ya dawo ya zauna. Sai sa'a. Wannan ɗan da ka haifa kenan ko? To wannan shugaban duniya ne gaba ɗaya ransa ya ɓaci, kowa a wurin ya ɗauke wuta, an yi shiru. Wannan malamin ya miƙe, tunda shi yana da mai, yana da wannan alfarma. Ya ce ya kai sarkin musulmi, inna Allah jalla wa azza qad sana'a laka ma yuhibbuhu ma tuhibbuhu ko min alqudrati. Haƙiƙa Allah ya yi maka abin da kake so na dama, Allah ya baka dama ka ɗora hannunka akan maƙiyinka. Ba ƙoƙarinka ba ne, ba dubararka ba ne, Allah ne ya baka iko ka kama shi. Fasna lillahi ma yuhibbu, kai ma kai wa Allah abin da yake so mana min al'afwi, na haƙuri. Ka ji ta inda biyu. Subhanallah, ka yi haƙuri mana. To ai an gama. Fasakanat nafsul khalifa, ainan ne ran khalifa ya sakko, yana sacewa, yana sacewa, yana sacewa daga fushi. Wasakata anhu ghadabuhu, fushin nan ya rabu da shi, fushin nan ya riga ya kakkaɓe daga jikinsa. Wa afa anin rajul, ya ce mutumin ya tafi, ya yafe masa. Wa atlaqa sarahahu, ya ce a sake shi. Wa ahsana ilaihi, ya ce a ɗebo dukiya ma a bashi. Kaga amfanin malami a ina? A fada. Yanzu to malamin ne yake kai gulma. Eh? Malamin ne yake kai gulma a ƙungiyar addini, malami kai gulman malami. Ko da yake dai idan an auna a ma'auni za a samu ba malaman ba ne, neman abinci ne ya haɗa. Kaga wannan shine ceton rai. Kaga aiki da ilimi. Ya bullo ta inda zai bullo ya kwaci wannan. Yanzu wannan mutum ina zai manta da wannan malami? Idan an ce malami a fada bai da amfani, wannan ta ina za ka gamsar da shi yadda? A'a, ce malam ya ƙwace ni. In ba malam ba da yanzu ina lahira. Eh? To wanda zai ce malam ya kashe ni fa. Malami ikai dan uwansa malami saboda gasa, gasa ta wa'azi. Suna gasa, suna kishiyantar juna a wa'azi. Ɗaya ya ce ɗaya ɗan Boko Haram ne, a harbe shi. Ba haka aka ta yi ba? Eh? Malami inuna ɗan uwansa malami, mai shago inuna ɗan uwansa mai shago, makwabci inuna makwabcinsa, ya mai ƙarya ya ce ɗan Boko Haram ne. Sai daga baya a gano ƙarya ake yi, bayan an riga an me an hallaka shi. Malam, idan aka haɗu gaban Allah kaga ana wasan kura da wani mutum, yi gaba abunka ka wuce.
Dan ba ƙaramin mugu ba ne. Wace ƙiyayya za ta kai ga ɗan uwanka musulmi ka yi magana da za ka hallaka shi, in dai ban da rashin tsoron Allah? Kuma ina gaya maka, malamai suke yin wannan. Dole ka ce malamai, tunda an ɗauki rigar malinta an yafa. To kaji dai, na so mu wuce wannan gurin. Ko kwanciya za a yi a nan? Eh, ai akwai sauran lokaci, inda ba sauri kuke ba. Wa fi sanati 91, shekara ta 91 bayan hijira kenan ko, hajjal Walidu ibnu Abdul Maliki, Alwalidu dan Abdul Malik ya je aikin haji. Wa bi suhbatihi Raja'u ibn Haiwa, a tare da shi akwai Raja'u ɗan Haiwa. Falamma balagal madinata, a lokacin da aka zo Madina, daga ina? Daga Sham, daga Siriya. Zara masjidahan nabawiyya sharifa, sarkin musulmi da kansa ya kawo ziyara ga masallacin manzan Allah. Yurafi shine ko? E, zara masjidahan nabawiyya sharifa, shi sarkin musulmi.